Alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wannan hili namu na muhawara mai suna Zancen Ƙasa, wanda a yau a cikin wannan sha'ani na Zancen Ƙasa ga mu a birnin Damagaram, birni mai ɗimbin tarihi. Mun zo domin tattaunawa da al'umma, sanin irin gugurmayar da suka sha da goyon bayan da suka ba Majalisar Ceton Ƙasa don samun cikakken 'yanci ga ƙasar mu Nijar, da kuma tattaunawa da su akan matsalolin yau da kullum da ba a rasa ba a cikin rayuwar bil'adama. Amma kafin mu shiga wannan muhawara gadan-gadan, zan ba kowane dama ya gabatar da kansa. Zan soma kuma da hannuna na dama. Darikita, bismillah.
Na gode. Suna na Tasiu Galadima, darakta na ruwa da tsafta na jihar Damagaram.
Bismillah, malami.
Yawwa, na gode. Sunana Muhammad Buhari, ni ne wakili na ma'aikata mai kula da raba ruwa da sayar da ruwa na jihar Damagaram.
Masha Allah. Wakili mai martaba, bismillah.
Amin, Alhaji Bizo. Sunana Alhaji Sanusi Ibrahim na Kandari, shamaki na sarkin Damagaram.
Na'am, bismillah.
Aminu alaikum salam. Ni ne Jihadi Ahmadu Rufai, wanda ake kira Peter Communication. Ni ne ke kula da abin da ya shahi rayuwa ta yau da gobe da ruwa wanda muke na cikin garin Damagaram.
Na'am. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji sun gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya, tare da su ne da ni da kuma abokan aiki da Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko za mu gabatar da wannan muhawara, hasali ma akan matsalar ruwa a nan birnin Damagaram. Matsalar ruwa matsala ce ta shekaru aru-aru, da yawa ma daga cikin mu ko da aka haife mu muka tashi mu iske wannan matsala. Amma kwani tashi, zawon Majalisar Ceton Ƙasa yau shekara ɗaya, an so maganin haske a cikin wannan al'amari, saboda an ɗauki matakai waɗanda ake ganin cewa za a yi ƙoƙari a shahe hawayen al'ummar Damagaram ko kuma a rage musu kaihin wannan matsala. Bari dai mu ji ta bakin darikitan ruwa da tsafta na nan jihar Damagaram a game da waɗannan matakai ko kuma ci gaban da aka samu yau shekara ɗaya na Majalisar Ceton Ƙasa.
Na gode. A cikin wannan shekara ɗaya lalle an samu ci gaba ba kaɗan ba. Kun san ita ma'aikata ta ruwa gaba ɗaya ta Damagaram, ko mai baiwa Damagaram ruwa, tana tare da wurin haƙo ruwa kama guda uku. Akwai inda ake cewa Gogo Mashaya, akwai Arunguza, akwai Ganaram. To kenan in ya zamanto ita matsala yadda take kenan, ruwan da ake haƙowa ne bayya isa ga al'umma. Kenan buƙata ta huce ruwan da ake haƙowa. To menene za a yi? Kenan sai a zo a ga kowane wurin haƙo ruwa wani irin aiki ne za a yi wanda zai sa a ƙarfafa wannan haƙo ruwan da ake yi. To cikin shekarar nan guda shine aka zo aka fara daga na ci kamar Gogo Mashaya. Akwai manya-manyan ƙoramai ko wurin da ake aje ruwa da ake turowa a aje su, wanda suke ba forage forage kin nan ruwa sosai. To tunda sun cike, kenan me za a fara yi? Sai a fara yashe su. Wannan ya sa an riga an yi ta ga duka wannan ma'ajin ruwa na wanda ake cewa da bassin bassin. To wannan an yi An yashe su, an gyara, wanda zai kawo cewa wannan rijiyoyi kenan za su ba da ruwa sosai lokacin da ake buƙatar su.
An yashe su, an gyara.
Na biyu kenan sai a zo ga Arunguza. Ita Arunguza cikin rijiyoyin ne aka samu wasu wanda ba sa ba da kyau.
Kamar sun toshe.
Kenan kamar sun ɓadda ƙarhinsu na da, kenan sai a canza su. To aka yi tsari, program na a yi guda huɗu, a canza guda huɗu.
Sabbin rijiyoyi ne za a yi.
Sabbin rijiyoyi ne za a yi. Kenan a maido duka abubuwan da ke bisa tsahin, sai a maido bisa sabbi. Shi wannan cikin biyu dan da cikin hudun halin yi biyu. Kenan biyun suna nan ana huɗu abinsu a zo a ida su.
Ana gina su
Sai babban wuri wanda muke cewa Ganaram. To shi Ganaram, tsarin da aka mishi wanda zai kawo ruwa ne sosai. Kenan shine wannan dossier na da ake cewa Ganaram Trois.
An haɗa takardun yanzu.
Yanzu takardu an kai, akwai ɗaya, biyu, uku, Duka an haɗa su. Yanzu na baya wanda aka yi shine wace gudunmuwa wanda duka wanda suke da ruwa da tsaki cikin abin za su kawo. Shine ake cewa kenan plan na des parties prenantes, plan d'engagement des parties prenantes.
Kamar tsarin haɗin gwiwa ne.
Tsarin haɗin gwiwa wanda kowa wani irin goyon ba zai kawo, wani irin gudunmuwa zai kawo, shine takarda ta ƙarshe an yi ta. Kenan yanzu wannan ana nan ana gyara su, kuma daga can ministère da wannan SPEN kenan za a aikawa wanda za a bi zai yi finansan wannan aiki. Aikin mine ne ya kumsa? Rijiyoyi ne za a ƙara guda 30.
Masha Allah.
Wannan rijiyoyi 30 in aka yi su, za a zo kuma inda ake turo ruwan na wanda ake cewa la station de reprise, sai a faɗaɗa ta.
Wurin matattarar ruwan ko?
Tunda da tana wurin Matattarar ruwa wanda kamun a harbo su zuwa Damagaram. Kenan sai an faɗaɗa ta. Da tana aiki da rijiya zuwa 23, kenan yanzu an ƙara 30, zai zama wajen rijiya 50 da wani abu.
Sun kai 50.
Kenan dole inda ake turo ruwan wannan sai an faɗaɗa shi. To wannan akwai aiki da wannan. Kenan bayan an yi, sai a zo a faɗaɗa shi. Sai a zo kuma ba an turo ruwa Damagaram, akwai wurin ajiyarsu. Kenan wurin ajiyarsu shine château. Château huɗu gare mu, yanzu za a ƙara na biyar. Kenan dan a ji daɗin halo aje wannan ruwa sosai. To in an kawo ruwa kuma ya wadaci gari, menene kamata a yi? Sai a ba su dama wanda ruwan nan bai kai wurinsu ba a ja a kai musu.
A ja tiyo Nasu ma a kai musu.
Yawwa, kuma su ja su kai gidansu. To wannan na ja unguwa unguwa wanda za a ba mutane dama su ja gidansu, za a yi kamar kilo 30 A cikin gari Damagaram da Murya, tunda abin ya shahi Damagaram da Murya ne kuma da garuruwa da suke kewaye.
a cikin gari.
In aka yi wannan, kenan su wannan na gida gidan wannan kahan, kenan in an kawo ruwa sai an baka dan kuma rangwame da ake ca promotion, wanda kuma mai ƙaramin ƙarfi shi ma da zai ba da dama ya ja kai gidan shi mai dan ƙaramin
A wannan ɓangare ina ji su wannan kamfanin gidan ruwa na ƙasa suke kula da wannan ko kuma?
Su kama mu da muke wakilan SPEN, wakilan gwamnati, tunda su ma da yanzu ta gwamnati su, in an yi an kare, kenan kamar wannan branchement su ne za su yi shi, amma ba da abun, yawan abun kenan daga wannan ma'aikata ake ba da. 12,000 za a yi, 12,000 kenan.
Gida 12,000 za a
12,000 za a ba shi dama bisa kan menene branchement mai rahusa. Kenan za a yi shi wannan. Da kuma wannan borne fontaine na ɗaukar ruwa na unguwa-unguwa guda 50 za a ƙara. Kenan wanda suke hura masu ƙaramin ƙarfi wanda ba su da dama Yawwa, ba su da dama su ka gidansu, to za a musu wurin ɗaukar ruwa shi ma tsakanin Damagaram da Murya.
suke can dabrar gari.
Abu kuma wanda yake sabo wanda ya shigo cikin tsarin yau da gobe shine kama champ solaire. Yanzu za a gama kuma haƙo ruwa da hasken rana.
Na'am na'am.
Kenan champ solaire za a yi na wajen megawatt 2 kenan, wanda zai ba da dama da an samu matsala ta wuta, wannan abu sai ya zo ya Yawwa, sai ya halba kenan wannan matsaloli ba abin nan.
Shi ma sai ya halba, sai ya ɗauka. To masha Allah.
Ka ji a tsawon shekara guda irin Gudan ƙoƙari wanda yake kuma aiki ne da ake cewa na shaf shaf, aiki na soja ba wasa.
Taƙaice cikin shekara guda. Ba wasa. To madalla, bari mu isa wajen kamfanin gidan ruwa. Malam Buhari, a naku ɓangare wani irin cigaba kuka samu cikin shekarar nan ɗaya wajen rarraba waɗannan ruwa a cikin Damagaram?
To ina godiya da aka bani magana da kuma in faɗi cigaban da aka samu tun da wannan gwamnati ta hau karagar mulki. To a fannin ɓangaren mu na ma'aikatar mu wadda take kula da raba ruwa da haƙo ruwa da raba ruwa da saidawa, zan ce an samu cigaba muhimmai a nan jihar Damagaram, sabida lalle muna fama da matsaloli na ruwa lokacin zafi a nan garin Damagaram, amma daidai gwalgwado bana ta zama wata shekara wadda take da Take da sauƙi, take da bambamci da sauran shekaru.
Da sauƙi ko?
Mun samu ci gaba sosai saboda ba a samu tseko game da ma'adanai masu turo ruwa, cewa da famfuna wanda suke aikowa ruwa daga can usine guda uku da ke guda Gogo a Runguza Ganaram, tunda duk lokacin da aka ce akwai wata matsala, gaskiya daga gaggawa ana samun kayan aiki wanda za a je a gyara abin da ya samu Wanga da ya taɓu kwa. Kenan duk injin da ya samu matsala, da gaugawa ake zuwa a gyara don ya ci gaba da aiki, ba a samu wani tsaiko da yawa ba. Kuma ko lokacin da ke da kwai matsalar wuta, tunda aksari abin da yake faruwa lokacin zafi, ƙarancin wuta yake sawa ake samun, me yake da suna, Tsayuwar ruwa a wurin da ake turo ruwa.
Shi ma tsaida ruwa.
To daidai gwalgwado bana Allah ya wadace mu da janareto babba wanda yake da dama da zai ɗauki duka nauyin, me yake da suna, injinan da suke turo ruwa daga Ganaram, tunda ita Ganaram ita ce take ɗaukan kusan kashi 60 daga kashi 100 na ruwan da yake zuwa Damagaram. Kenan ko da an samu tsaiko na wuta, shi wannan janareto ko in ce wannan group yana iya ɗaukan duka nauyin
wutar da ake
wutar da ake buƙata don ka a samu turowar ruwa. Kenan ba mu samu tsaiko sosai ba gaskiya, alhamdulillah.
Yau a cikin gari haka wajen rarraba ruwan ko wurin jayo jan tiyo na ku kai wanga gida ko wancan unguwa, nan wurin akwai ci gaba sosai ko?
To gaskiya bana kamar yadda na ce akwai sauƙi. Akwai tsari da muka ɗauko na raba-raba na ruwa lokacin zahi. Dama muna da tsari na raba-raba, to bana gaskiya mun ƙara mishi kwaskwarima, mun mishi gyaran fuska don sabida a samu sauƙi. Sabida yadda tsarin yake shine muna raba garin kashi biyu. Kenan muka raba shi biyu, muna ɓangaren gabas ne da ɓangare na yamma, haka muke raba garin biyu.
An ba
muka raba biyu, wannan ɓangare awa guda bisa awa 24 kenan, kwana guda bisa kwana biyu ne muke yi. Saboda in muka ce za mu yi shi kamar rabin ini, gaskiya abin bai wadata saboda bukatun suna da yawa. Bukatun suna da yawa, shi yasa muke raba a biyu.
Kamar wannan ɓangare in ya samu ruwa yau,
yau, gobe shi kuma wancan sai ya samu ruwa. Saboda in muka ce kamar za mu yi rabin ini, abin bai wadata saboda gaskiya bukatun suna da yawa.
Haka.
Tunda a takaicen aka yi, na ɗauki kamar misali production kin da muke da kwai, ko in ce adadin ruwan da muke samu daga wannan Wannan usine guda uku da suke turo mana ruwa, kwatankwacin mètre cube 22,000 ne.
riyojin duka.
To wannan 22,000 bai zawa, me yake da suna, garin Damagaram gaba ɗaya. Saboda mi? In aka ɗauki Ganaram a cikin, me yake da suna, yankin da aka yi rijiyoyi na Ganaram, al'ummar da ke can akwai famfuna da aka yi musu na shan ruwa. Saboda bai yiwuwa ka zo ka yi ɗauki ruwa a garin mutum ka hana mushi ruwa ya sha. To an yi musu famfuna, famfuna wajen 11 ke da kwai a wannan wurin, wanda kahin ma su ruwan ya zo ga usine, Sai sun sha yake zuwa usine.
su sai sun sha. Na'am.
Abin da suke sha wannan famfunan 11 yana da yawa, saboda ba mutane kaɗai suke sha ba, akasari karkara ce wadda ke da kwai makiyaya. To yawancin ruwan makiyaya ne suke shan ruwan. Shi kuma ruwan da dabba za ta sha ba a kwatanta shi da ruwan da ɗan adam zai sha. Kenan zai yi ukun shi ko hudun shi ma misali a ini.
Haka.
To kaji abin da ya sa kenan kahin ma ruwan ya zo usine dama an ɗauki wani gibi daga cikin shi kwa. Banda haka nan kuma in ya zo daga can, in ya taso kahin ya zo gari, akwai famfuna na sai da ruwa wanda ke da kwai a bisa hanya, tunda duk garin da aka biyo da ruwa a ka'ida ya kamata a ce shi ma an ba shi ruwa. Yawwa, to su ma an musu famfuna irin wannan na saida, su ma ba su kaɗai suke sha ba, da su da bisashen ne daidai gwargwado ake sha. Kenan dai cikin 22 nan da ake huddawa
a taƙaice da kyar Damagaram ta samu rabi.
Yawwa. In mun yi dai mu samu rabi, sauran duka a hanya yake karewa. To Gogon ma haka nan ne, saboda akwai garuruwa wanda sai bisa hanya, to waɗannan garuruwan su ma dai wannan ruwan sai sun sha shi yake zuwa. Kenan abin da ya zo gaskiya kusan a ce
Amma duk da haka dai bana ba ku samu matsalar
To gaskiya daidai gwalgwado bana ba mu samu matsala sosai ba a tsarin raba-raban da muka ɗauko, saboda mun bi shi so da ƙafa, saboda muna biye shi so da ƙafa haka har lokacin ya kare daidai gwargwado. Kuma alhamdulillahi al'umma ta yi godiya ga wannan tsari da muka ɗauko. Sai mu ce kuma mu ma mun yi ma magabatanmu godiya da suka kama mana, saboda abu ne wanda yake da buƙatar, me yake da suna, kamawa Ta kowa da kowa.
ta kowa da kowa ba? To madalla, kayan mu sake dawowa gare ka, bari mu zo wajen wakilin sarki, Malam Sanusi. Ku da wakilai na al'umma, kuna jin in kuka ne cewa su koka da kaza, in kuma godiya ne abin ya an samu nasara, Kuma za ku ji suna godiya. Yaya shekarar bana take game da matsalar ruwa ta Damagaram?
Alhamdulillah, Alhaji Bizo. Kun san al'ummar Damagaram kullum karuwa muke. Idan ka yi lissahin al'umma a shekara ɗaya, biyu, yanzu in ka zo sai ka ga ta lumka. Kuma kowanne ku buƙatar ruwan yake.
Sosai kuwa.
Tunda ruwa shine rayuwa, sai an sha. Kuma babban jin daɗinmu, tunda soja suka kama iko, wannan ci gaba da muka samu menene? Mai martaba, mai alhurma sarkin Damagaram da gwamnan jiha suna tsaye, duk abin da suka ji kuka na talakawa, to sun yi tsaye bisa kan shi, musamman wajen ruwa. Technicien kin nan na aikin ruwa kullum réunion suke da su, su yi kiran su ce yaya ya kamata a yi, yaya ya kamata a yi, nan da nan a samu a huta daga matsala. Dan shi kuma jin daɗin namu na Damagarawa, ka san shi wuyar ruwan lokaci gare. Yanzu kamar da damuna, kamar da sanyi, ba a samun Sai in zahi ya zo ake samun matsalar ruwa.
Babu matsala.
To kuma yanzu bana irin ci gaba da muka gani, wallahi summa tallahi, gouverneur ya yi réunion da technicien da 'yan kasuwa, suka ba da citerne, aka cika su, aka bi unguwa unguwa ana ba mutane.
Masha Allah.
Ai kaga an samu ci gaba. To wannan abin shi ya sa ma ba a ji wuyar matsalar ruwa ba kamar yadda ake ji da. To irin wannan abun ana samun magabata suna tsaye bisa haka, to kullum al'umma za ta ji daɗi.
Masha Allah.
Dan al'umma karuwa take, kullum karuwa, kuma tana buƙatar ruwa.
Ruwa su ko
Kamar yanzu wanda DRH gashi nan ya faɗi irin ƙoƙarin da za a yi a sake wajen rijiyoyi 30 banda wannan kin da aka sani na ayi forage, ai kaga an samu ci gaba hallo. To mu dai a yanzu dai wannan mulki da muka gani, abin da yake bisa kan talaka, sai mu ce Allah saka musu da alheri.
Masha Allah.
Talaka suna jin daɗi.
To madalla.
Allah sa su ci gaba da haka.
Alhamdulillah, amin, amin ya rabbi. Malam Jihadi, ku kuna tsaka-tsakiya, farar hula, talakawa da kuma ofisoshi na darikitoci waɗanda ke kula da harkar ruwa. Kuna sa ido, in kun ga abin da ba shi ba ne kuna magana don a gyara. A wannan shekara ɗaya na jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa, kun ga wani sauyi a cikin sha'anin wadatar da Damagaram da ruwa ko kuma a'a?
To alhamdulillah, Malam Bizo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan magana da kai daidai ne. Duka tubarkalla su uku duka na shurare su. Na ji abin da suka faɗi. To saboda Allah sun yi gaskiya. A yau, a zancen da nake maka a yanzu, in al'umma ta kuka saman maganar ruwan nan, akwai matsala. To tubarkalla, alhamdulillah, al'ummar Damagaram ta ji daɗin wannan matakan da su wannan magabata suka ɗauka na ƙasa da su wannan na cikin jihar Damagaram da muke tare da su. Wahalar tana nan, mai ba a ji ta ba. In ɗan takaita ma kaɗan ka gani, mun yi watan rahama a ciki, watan Ramadan. Kasan cikin watan Ramadan akwai wahalar ruwa. A da a cikin Damagaram zaka ga yara ƙarfe 2 na dare sun zo famfo ɗaukar ruwa.
Da bururuwa ana
Da bururuwa ana yawo. Zaka ga magidanci ya ƙullo budo masara a moto ko a cikin mota ya te ɗaukar ruwa. Yara ba su zuwa wurin karatu a lokaci, ba su kwanta da dare, parce que a ƙarfe 3 zaka tashi ka zo ka nemi ruwan nan. Mai bana alhamdulillah, Allah ya sa hannun shi, mutane suka sa hannun shi, Allah ya kawo sauƙi. Bana wannan abubuwan nan kaga kowa a cikin gari ya zama ɗan garuwa.
Bana ba a same shi ba.
Bana ba mu same shi ba.
Masha Allah.
Kuma ka san menene gaskiya aka yi? Fi sabilillahi, a hodi an yi gaskiya.
Kamar yadda shi wakilin sarki ya ce, ana zuwa iske mutum gida da citerne a bashi ruwa.
Bancin wannan rabon, bancin wannan rabon ba a huto ba, ba a huto ba aka yi wani abu wanda su al'umma nan wanda suke amfani da ruwan nan su ɗunguli cikin wahala. A da yanzu aka ɗauka ai a cikin watan azumi ba wanda ya zamna. Kan su magabatan na ƙasa, kan su magabatan wanda muke tare da su a cikin jiha, na kamfanin ruwa, vraiment ba wanda ya zamna. Tukuru suka tsaya suka yi watan nan guda, suka ba al'umma annabi ruwa cikin watan rahama. To akwai abun jin daɗi. Baka zuwa neman shi, ko ka je neman shi ma baka shan wahala, shi yana kusa. An baka da abun hawa, kaga ana tura shi cikin masu saida shi ka saya. To alhamdulillah. Yau abin da za mu ce Bizo, a bisa huska jiha Damagaram sama maganar ruwa, a tubarkalla. Na ji darakta ya yi zane, ya ba da albishiri. Aikin yanzu ai ya yi zancen solaire, le champ solaire. Yanzu za a zo a yi Babbar usine. Ai da muna samun matsalar wuta, kuma ai aka kawo groupe, kuma a cikin kawo groupe kin da gwamnati ya kawo, sai aka zo za a yi un champ solaire.
A yi shi da hasken rana.
A yi shi da hasken rana.
Rana ita ko ga ta nan ko.
Ga ta nan kuma ta Allah ce.
Kuma lokacin zahin da aka samu matsala, lokacin na da ita.
To, tabarkalla musubilla, kaga an ɗauki matakai masu vraiment Wanda za su kawo sauƙi kahin Allah sa da ranmu baɗi wannan wahala kwata-kwata a fasa jinta.
waɗanda za su kawo sauƙi. To madalla, kahin mu kai ga zancen ka fashe matsalar, bari mu ɗan taɓo matsalolin da suka sha ko kuma al'ummar Damagaram tare da su waɗannan kusoshin ma'aikatun bariki suka sha a shekarun baya kafin a cimma wannan nasara. Directeur, a shekarun baya wace irin wahala kuka sha kafin kuka samu wannan sauƙi na bana?
To, ita dai kama na ɗauki misali guda wanda ɗazu ban yi ba zancen shi, abattoir wannan. Ka san abattoir wurin mayanka.
Suna buƙatar ruwa su.
Wuri ne wanda wani lokaci suna da matsalar ruwa sosai. Wanda kai sai da ya zamanto kamar ma a yi wanke da ruwan tafki.
A wanke nama.
Nama da ruwan tafki. Shi kuma abu ne kaga da ya shahi gari gaba ɗaya. Suna bakin ƙoƙarin su ƙwarai da gaske na su ba da su zo su zo. To lokacin da ake samun matsala, lokacin hallo da ruwan yake karanci ne. Yanzu wannan buƙata ce ta farko wanda aka zo gwamnan jiha ya ba da ta ga sama. Dandanan kamun wata 2 yanzu matsalar ruwa ta abattoir sai tarihi.
an kauda Sai tarihi, masha Allah.
Wannan babu ta.
Na'am.
Wannan wanda suke zauwa da zai ke faɗi masu yawo da bududduka wannan, su ne a wannan opération ta citerne ake tarda su har can inda suke.
Unguwar da suke.
Unguwar da suke, a kai citerne a girki. Ka zo ka ɗauki ruwa kuma kyauta.
Ba saida ba ne?
Ba saida ba, ake kyauta saboda muka samu appui, tallahi daga sama. Farko da aka daga nan fada mai martaba Sultan aka kawo bayanin da an yi azumi ɗaya kenan cikin na biyu, aka kawo kukan cewa mutane fa suna da matsalar ruwa. Dandanan kamar yadda gwamnan jiha ya tattara wannan mutane da mu da su, aka zo aka ga abin da za a yi. Mu muna da citerne biyu a nan ma'aikata. Jama'a su ma masu da shuni, masu citerne suka samu, Soraz ta ba da ga dandanan ga citerne wajen guda biyar.
hannu
Gouverneur, gwamnan jiha ya ce kai ga ɗan abu dai kaɗan a fara. Wannan abin da aka gani, don ku lura da mutanen nan sama suna kallon, suna sauraron duk abin da Fara ake da wuya aka turo mission.
suna jin kukan talakawa.
Directeur général na Nigérian da ya zo da na Spain suka taho, minista na ruwa da tsafta da gandun daji ya turo su da ɗan abin da za a yi, da za a sa mai a kai wannan. Wannan abu ya ba mu ƙarfin gwiwa sosai. Maimakon wata ɗaya sai da muka yi wata 2 kenan. Watan na wanda suke da matsala wannan su aka bi kullum ana ba da wannan ruwa. Gaskiya jama'a ta yi Ta yaba sosai.
ta yaba.
Sun ce gaskiya an ga sauyi. To wannan da wannan wahalai ita ce ake sha. Wanda suka yi daidai dai za a ce su ba da abinta babu kamar su. Amma mu lokacin nan kira dai ana son kira waje nan ba mu da ruwa, nan kwana sati ba ruwa, can sati 2 babu ruwa. Kullum cikin wannan abin nan ɗin ne ake. Mu a kiraye mu, mu mu kiraye su, a kiraye mu, mu mu kiraye su. Kenan kullum dai babu.
Amma bana sai Allah.
Hutu, sai bana
Allah ya kawo muku sauƙi.
Sauƙi da mutane wanda sun yi niyya, wanda suke jin da an yi ne kawai ake
nan take aka ɗauka mataki.
Ake ɗauka mataki ba tare da
To masha Allah. Malam Buhari, su waɗancan matsaloli na baya, ya ne kuka fuskance su? Darakta ya ce kullum kiraye na ake, da an kire su sun kire ku. Wani lokacin ma yan su al'umma kai tsaye ma suka kiran ko su zo malama biro su yi muku tsaye, ko ya ne al'amarin ke?
To, kamar yadda directeur ya faɗa, matsaloli na kwanan baya sun sha kira, mun sha kira. Lallai comme dama duka layukanmu da muke na ma'aikata, mun raba su ga mutane daidai gwargwado. Kenan mutane suna kiran mu kai tsaye, ko su kirayi directeur shi ya kiraye mu, ko kuma wasu suna tasowa da kansu ma su zo, tunda muna da kwai fanni wanda ake kamar Kawa réclamation. Kenan mutum yana da korafi, yana da damar da zai zo ya yi korafi, ya ce shi ga korafin shi, sai a rubuta. Akwai accueil wanda su ne wurin su ne mutum ya kamata ya zo in yana da korafi, ko ma wani iri ne abin da ya shahi ma'aikatar mu, ya zo wurin su ya huɗu korafin shi, sai su rubuta, sai a kama da a rubuce. Tunda mu ne wakilai wanda muke kula da rabon ruwan. Mu muke raba. To, shi kuma rabon ruwa gaskiya, kamar yadda dai directeur ya bayani a baya, ruwan daga wannan usine guda uku ne ake turo su: Gogo, Ganaram da Arunguza. Raba abin da Allah ya sa kake da hannunka shine kake raba. To, kenan a kwanakin baya rabon yana da wahala, saboda ƙwarai ma abin bai kaiwa adadin abin da muka samu a bana.
A shekarun baya kenan adadin kaɗan ne.
Bai kaiwa. Menene yasa bai kaiwa? Saboda ana samun yawan tsaiko na wanga injinan da suke turowa ruwa saboda matsalar wuta. Tunda ruwa da wuta tare suke tahiya, an babu wuta babu ruwa. To, a lokacin gaskiya groupe de secours kinmu wanda yake in babu wuta muke aiki da shi bai iya ɗaukan duka charge kin. Kenan in ya ɗauki forage bai iya ɗaukan wanga pompe wanda suke turowa ruwa cikin gari. Kenan sai dai a yi ɗaya tukun a bar ɗaya. In turowa za a yi, in aka turo aka cika bâche aka tsaida tukun a turo ruwa gari. Yanzu kuma gaba ɗaya ne shi wannan yake ɗauka, kenan yana iya ɗaukan su gaba ɗaya.
Shi wannan groupe ɗin kenan cikin jagorancin sojojin nan kuka same shi?
Kwarai kuwa.
Wanga zai ɗauka komai.
Shi yake ɗaukan su. Yawwa.
Amma a can shekarun baya, ɗazu directeur ya zancen akwai wasu wuraren ruwan da suka tushe ko ƙasa ta duɗe su. Yana daga cikin abin da ke sa ba ku samun ruwa da yawa ko?
To, su waɗannan rijiyoyi wanda suka tushe, lallai sun kawo ragi, tunda dole ne in kana da, me yake da suna, in kana da gida uku guda ya zube, kenan dai an koma baya.
Koma baya.
Voilà. Kenan ko da kaɗan kaɗan suke badawa dai, abin da suke bada zai zama ƙari ne akan abin da ake samu.
Shi yasa aka kawo wannan mataki na ɗauka na gyara su da
Yawwa, shi aka kawo matakai wanda aka zo yanzu aka zo aka yi wanga guda uku a remplacement, kamar za a maida su wannan wanda Za a maida gurbin su.
gurbin waɗancan. Na'am.
Sai kuma wannan sabon albishir da ya ba da na waɗanga da za a yi 30 da za a yi.
guda 30 ba.
Kenan muna kyautata zaton Allah ya yarda, in aka yi su za mu samu sauƙi. Lallai wannan fasaha da gwamnati ya yi ta amsal ma'aikata daga hannun nasaru, tunda an yi zancen matsalolin baya da kowa ya sani wannan ma'aikatar Yawwa, a hannun nasaru ne take.
Ma'aikatar ku hannun nasara Na haka ne.
Shi kuma nasara ɗan kasuwa ne. Yawwa, shi kuma ɗan kasuwa kullum riba yake nema.
A dama bai ya zo.
Kenan ba ruwan shi da abin da, ba ruwan shi da gyara, amma dai riba shi dai, inda riba shi tana fitowa, to wani zancen gyara
A gyara kaza ko a ƙara kaza bai dame shi ba.
Ko da kamar mutum ne ya saka gida a haya, kenan in gidanka yana yoyo ma, shi dai in dai wata ya mutu ka ba shi kuɗin shi na haya, to shi falillahi alhamdu ba ruwan shi.
Kana biyan Ba ruwan shi.
To amma yanzu tunda komi na ƙasa ne, zance na ƙasa ne, ma'aikata ta komo ta ƙasa, dole gwamnati ya sa ido a kai tahiyar da ma'aikata yake binta sau da ƙafa, kamar yadda directeur ya yi bayani lokacin da matsala ta fara ba ta bana, gouverneur da mai martaba sarki da kuma magabatanmu aka zamna aka tattauna aka ga menene ya kamata a yi don sabida a cimma, me yake da suna, Wadatar da mutane ruwa.
gurin da na wadatar da mutane da ruwa.
Parce que wannan shine na farko, tunda mu a da gaskiya ba mu da damar da za mu je mu ga Babu.
Masha A zo a yi taro. Balle ma a yi taro.
Da babu, tunda a da gaskiya wannan zaman da muka yi a da ba ma yi shi ba. A da ba ma yi shi ba, tunda a da ban mu da damar da za mu zo mu zamna mu yi bayani
Faɗi ma matsalolin balle a yaye su.
Babu damar wannan, saboda communication a taƙaice take.
Sai guda guda mutane.
Wanda ni dai gaskiya wannan shine na farko da na fara gani dai an ce mu zo mu zamna mu Faɗi, a tattauna, mu faɗi menene matsalolin ruwa a game da jihar Damagaram, mu ba da shawarwari, shine na farko gaskiya.
tattauna. Godiya ga majalisar ceton ƙasa kenan. Masha Allah. Kasan suna sauraron 'yan ƙasa a kowane lokaci, wannan ɗin kai tsaye za su ji. Ya akwai wasu matsalolin kuma ba shakka za a ɗauki mataki. Mai martaba, ko Allah baka nasara, matsayinku na wakilan al'umma, ku ba mu labari kaɗan akan irin kukan da suka shaye muku kafin a samu wannan sauƙi game da ruwa.
Ka san shi jagoranci na al'umma abu ne mai wuya.
Amma kai jagora, kullum ka saurari talakanka, ka ji me suke faɗi. In ka ji abin da suke faɗi, kuma ka nemi yanda zaka yi gyara musu abin nan.
ka
Ko baka gyara musu duka ba, in rabi ma ka gyara musu.
Eh, za su ji daɗi.
Amma irin wuyar da muka sha a Damagaram na wuyar ruwa.
Ba ta misaltuwa.
Ko dan ma in nace ma Damagaram, kaga Mirriah, Magarya, Tanout, Gure, duk su ne Damagaram. Kuma Zinder ville kin ita ce Zinder. Damagaram kwa jiha ita ce Damagaram. Amma a ville kin Zinder nan aka fi samun problem.
Matsala.
Na matsalar ruwa. Amma wannan zama da hukumar mu suke yi, suna tantamna, in sun tantamna su ga wa za su nemo, su nemo technicien su gaya musu ga hanyar da za a bi, ga hanyar da za a bi, sai kaga ana irin wannan abun, abin iya ragewa. Dan shi yau ruwa shine rayuwa. Abin da muke yi da ruwa a nan ville kin Zinder, wallahi mu mun yi kuka ma da 'yan bariki. Yanzu ruwa zaka gani a bariki an buɗe famfo iya zuba shi kaɗai. Wai kai dan ba kai kake biya ba, sai ka ce gwamnati ke biya. Kama a likita, kama a muga abubuwa da yawa wanda ake zuzzub da ruwa. Shi ko wannan ruwa zuba na kowa ne, kowa ya kamata a raba a baya sha.
Kuma kowa ya yi tattalin shi ya taka.
Shi ya kawo cikas sosai. Kuma wannan délestage da sun dinga yi, su ba wannan, su buɗe nan, wannan wuri a buɗe nan, kowa a garin nan ya san a lokacin da ruwa yake zuwa.
Yake zuwa, sai ya shirya da ya zo.
Sai ya shirya daga ya zo, ka cika tano ruwan ka, ka ajiye. Kuma ka san daidai ne zaka cika, kuma ya ishe ka har su sake buɗewa.
Haka.
To wannan abu an samu ci gaba sosai. Shi yasa ban mu da
Babu wata matsala. To Malam Jihadi, ku da kuke gwagwarmaya domin kwato haƙƙin jama'a, lokacin baya da aka sha kuka, aka sha kuka, yaya kuka fuskanci wannan al'amari?
Na gode, Malam Bizo. Ina so in ɗan baka wani ɗan bayani kaɗan. Duk abin da ya shaye al'umma, mutum ya yi ɗaruruwa, tubarkala yawa.
Ana zancen dubbai.
Babban matsala. Ba a haɗi.
Ba a haɗi.
Menene ba a haɗi? A huto a ma al'umma magana, a huto a ce musu ga matsala, a huto a ce musu ga abin da ake yi. Wannan shirin wannan aka yi shi, shi ne yake kawo matsala. A shekarun baya, kwata-kwata ma a zo a zamna a hudo magana ƙarara, ba ma ɗan cikin garin Damagaram ba, duk ɗan Nijar ya ji ta. Yanzu ba Nijar ba ce ake jagoranta a sabon tahiya. Sojawan nan sun huto sun gaya ma al'ummar Nijar ga abin da yake wakana. Ba a zauna ba lahiya.
Kuma su suka turo mu, suka ce mu zo ku haɗi da baki.
Saka shi. Yanzu effectivement, yanzu ai da ka tashi kuka zo zagaye kai a ƙasar Nijar. Su suka ce ka zo ka tambayi menene al'umma suke waɗi saman abubuwa da yawa na cikin na sama Surtout ruwa.
rayuwarsu.
Ruwa ai babban magana ce. Mutum guda bai iya kare ko kuma ya ɗauki matsalar ruwa ya ɗora ma, a maganar ruwa Ta duka mutane ce.
ta al'umma ce. Na'am.
To an ba a haɗi ba. Yanzu wannan abubuwan da suke haɗi, yanzu aka ƙyale, ai akwai matsala. A shekarun baya, to ka ji tahiya da aka nan gani.
Ga matsala, an hana ai magana.
Ni nake hutawa a cikin radio da télé in zo in ba da bayani. Me abubuwan da nake haɗi, bakina in ba da production. Yau wannan ɓangaren an sha mètre cube kaza, wannan ɓangaren an sha mètre cube. Ban zo ba da inda matsalar dindindin in ji mene Bare in zo in gaya ma al'umma.
da matsalar wannan ɓangare ba a samu ba. Yo, me yasa ba kai ba?
A'a, yo, a tsari kai ma ai tsari ya sauya. Tsarin jiya da na yau ba yanzu sai in waɗi kuma a shurare ni a yi. Yanzu ai gashi ina waɗi. Yanzu al'umma ai ba na cikin garin Damagaram, na duka ƙasar Nijar suna shurare ta. Yanzu ai albishir ya ba da. Yanzu ai akwai kuka da ake, yanzu an ka ɗauki cikin garin Damagaram, yanzu an ka ɗauka daga bakin gidan marigayi Hamisu Kwano, an kai yamma nan can zuwa da Kadamari zuwa tashar Makeri babu tiyo. Wannan magabatan yanzu suka ce sai su kai tika su sa.
Shi ya zancen directeur.
Ya yi zance Kilo 30 da mu da muri za a raba shi.
kilo 30. Na'am.
Wannan zance ya kai kamar wata 1, wata 2 da su wannan magabata suka bado ma al'ummar Damagaram, al'ummar Nijar wannan albishir. Suka ce duk gida yanzu a cikin Damagaram abin da gare mu mutum ya kai 900,000, 900,000 rai tabarkalla a cikin gari.
Kusan miliyan 1.
Kenan suka ce to kowane gida kan famfo.
Masha Allah.
Kowane gida kan famfo. Ban kare ma ba. Bancin wannan, waɗin wannan an ba waɗe shi ba akwai ma yanzu ai, yanzu kaga ai waɗi ne ake. Kuma bancin wannan abu guda, su al'umma suna so duk abin da za a zo a yi, abin da ya shayi rayuwa, a zo kusan su a rungume su. Yanzu ai kaga minista mai haƙo ruwa ya zo Damagaram, DG na SPEN ya tashi ya zo Damagaram, DG na NDA Suka zo cikin Kamfanin La Nigérienne des Eaux.
Kamfanin ruwan nan.
Suka zo suka rungumi al'umma, suka ga wahalar da suke sha, suka ba su goyon baya, suka gani da idonsu, suka bi zance da su, suka ce ga matsala, suka wannan kaɗai bai isa ba.
Shi Ya kwantar musu da hankali.
Yau da yi ina aka taɓa yin irin wannan tsari ƙasa dibo bizo zance ne muke na fisibillahi. A fisibillahi a da ba a zo ba aka rungumi al'umma aka sa ta a jiki bisa matsala, babu wannan so.
Nesa da nesa ake.
Ayo, ni ne mai haɗi. To ni ma an na zo na haɗin, ai ba komai ba zan haɗi. Akwai abin da ake tare ni a ce kan haɗi. Ban cuci ba al'umma, ban ci ba hakkin su, tunda ni ne yau ne ya rataye, ni ne na zo na tsimbula kaina. To amma a yanzu an buɗe mini kowa, ko da ba daɗi ko da daɗi, in huto in gaya ma al'ummar Damagaram bisa ga matsayinsu sama ruwa, ga matsayinsu bisa matsayinsu abin da gwamnati ta ɗauka. To wannan ba ci gaba Yo, abin gyara sai a gyara.
Abin gyara sai a gyara.
Kuma bancin wannan magana da nake maka, bizo, kaɗan ka lura ka gane, tunda wannan sojan nan suka zo, a fisibillahi bisa karewa 'yan garin Damagaram.
A gurguje.
A fisibillahi a zamana ma ana lahiya, suna kira su ji labari ya matsayin ruwa. A zaune ma ba matsala.
Amma sai a ce ya ne?
Ya ne al'umma suna kuka ruwa.
A ce
A karce babu kuka. Yanzu matsalar wannan da na gaya ma tojen tashan Makeri nan garin Malam da kara-kara, to wannan tikan wannan zai su bi al'umma, Allah kawo sauƙi. To ba a ci ba gaba.
Masha Allah. To mu gode.
Yawa.
Yanzu idan aka ce ga ruwa, ya kamata a ce an yi jan hankali ga mutane saboda a riƙa tanadin su, a riƙa tattalin su, kamar yadda wakilin sarki ya ce a bar ɓanna. Ku a ofishin ku na gidan ruwa da tsafta, wani mataki ku ɗauka na waye kan mutane saboda a riƙa tattalin ruwa, a bar ɓannar su?
To mu da gode. Abin da za mu kara sai mu ce kira ne dai za mu yi. Shi ruwa abu ne mai tsada, abu ne mai wuya gaske. In ka samu wanda gashi ya yi niyya ya kawo ma shi har gida ko ya kawo ma shi, abin da ya ma saura sai tattali. Shi ko tattali na farko abin da ya kumsa banda ɓanna. Wannan abin da ya ka same shi kaɗan, ka tattala shi don ya ji daɗin amfanaka. Kamar yadda a ɗazu ya yi magana, a gani a buɗe kan famfo ya yi ta zuba.
Ko a makaranta ko a biro.
Ciwon wannan abin, wannan duka sai mun sauya a kaninmu cewa shi ruwa yanda muke tattalin kayanmu ko na jiki ko na haka za mu tattalin ruwa, shi ma mu ɗauke shi mai daraja ne, mai mahimmanci ne gare mu, mu yi tattalin shi sosai. Kuma jama'a sai mu su kira sai sun yi haƙuri. Kenan abin nan hanya ce fa an ɗauko ta, ta gaskiya ce, ba wani Wani kwano-kwano ne.
Kwano-kwano ba.
Kenan lokaci ne za a yi, shi ne kawai za a yi su ƙara haƙuri yadda suka yi haƙuri. Shi kuma menene, kamar yadda ɗan uwana haɗi, in dai ana bayani to mutum ya san abin da yake, sai ka ga yana jira shiru wannan.
Ita ce ke
To kana dubin wa an yi banza da kai ne, an ƙyale ka.
Banza da kai kenan.
Amma yanzu kaga kula haza ana yi.
Ana yi.
Minista da je zance ba shiga shi ma guda, shiga shi biyu. Kowace in ya shigo jihar nan sai ya tafi wurin mahaƙar ruwan nan ya gani menene tambayar, menene matsala. Kenan dan a yi maza a yi maganin abun kamun abin da
A gyara. Kamin ta to madalla. Malam Buhari, zancen waye kan jama'a, saboda ku kuna rarraba ruwa kuma ana ɓanna su, kaga ƙara muku wahala ake. Kuna da wani tsari wanda na wayar ka al'umma akan haka?
To, game da tattala ruwa, akasari dai inda ake samun ɓannan ruwa, kowa ya sani ma'aikatu ne na gwamnati wanda ba takarda ake kai musu ba. A haka kenan ba a hannunka za a kai ma takarda ta baka san kuɗin ruwan kuka sha ba.
Baka san kuɗin ruwan da kuka Oh, dan shi suka banza.
Amma Da yawa, dan shi yasa gaskiya akasari dai wajen ɓannan ruwa ma'aikatu na gwamnati nan ne aka yi ɓannan ruwa. In ka ɗauka kamar kwamfanyi ko likita, a taƙaice dai kawai duka dai ma'aikatu na gwamnati dai, nan ne inda ba a ganin takarda ake wasa da ruwa.
Da makarantu.
Amma duk wanda ake kawo mishi takardar shi a gidan shi ya gani, baya wasa da ruwa, saboda ya san kuɗi zai kawo ya ba da. Tunda shi ta wannan ma'aikata ita ce wadda take kula da haƙowa, rabawa, kuma a saida. Kenan saidawa kwa Takardar nan da za a kama ita ce za ta baka, me yake da suna?
Da kaga ka sha ruwa da yawa,
abin da ka sha da yawa. Kenan in ka sha ruwa da yawa, ka san a menene yasa na sha ruwa da yawa, wasa ne ake yi mini, ko kuma inda irin masu kamar installation ne, kamar suna da famfuna a cikin ɗakunan su, ya kawo musu akai cewa da yana yawa ko akwai wani wuri da ya hushe yana zuba, ban kula, ban san da shi ba. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu, muna jan hankalin mutane a kan in sun ga inda kamar famfo ya hushe, su zo su gaya mana don saboda a yi gaugawa a je a gyara, tunda in ba a gyara ba gaskiya hasara ce ake yi. To daidai gwalgwado gaskiya mutane suna ƙoƙari, tunda da kansu ba kuɗi ake ba su ba, komai ake ba su ba, a ganin cewar da wannan abin na kowa ne, su suke tasowa da kansu su zo su gaya mana a nan ma'aikata, ko kuma su kira mu, saboda akwai lambobinmu kamar yadda na faɗi a baya, mun raba lambobinmu saboda in akwai matsala kowace iri ce abin da ya shahi ruwa, a kira mu a gaya mana. Don har groupe mun yi créer na WhatsApp wanda muka kira SOS Fuite. Kenan duk wanda ya ga fuite a ciki, inda yana cikin wannan group, kawai ya aiko mana ita a ko ina ne, sai a tura mutane su gyara a gaggauce.
Zancen wayar da kai daga ɓangaren fadar sarki, akwai mataki da kuke bi game da haka nan saboda wayar da kan al'umma?
Muna ɗaukan matakai da yawa na wayar da kai na al'umma saboda su tattalin ruwa. Akwai kuma wani abu wanda mulkin wannan na yanzu na gwamnati, shekarar su guda, su suka ɗauki wani ƙuduri wanda zai mu daɗi a Damagaram. Akwai ruwa da ake cewa les eaux de surface, kamar ruwa na kwance wanda ba ƙahiya yake ba. In ka diba kogin Gidimuni, in ka diba Tumballa, Take ta, da akwai ruwa wanda a kwance yake, zai shekara bai ƙahe ba. To wannan ruwa nan bisashe suke zuwa suna sha, itacen ma ake ba su, ai wani jardinage kenan. Aka diba daga nan an rage, tunda wannan ruwa a kwance suke, kuma Allah ya ba mu su, kuma ba ƙahiya ba suke. Wannan ko ruwa na cikin gari da muke sha da yake biyo tiyo, to matanmu na gida su ma muna jan hankalinsu na ka a bar yaro ya buɗe famfo iya zuba ruwan da mace ta ɗauka ta sarrafa shi har ya ƙare a ɗauki wani. Kuma wannan délestage muna goyon bayan shi yau, muna goyon bayan shi gobe, dan shi yake hudda mu daga Kuma shi yake sa hallo mutane su yi économiser.
matsala.
Ka san lokacin da ruwa zai zo gidanka, sai ka ɗauka ka ajiye. Kenan ka san amfanin da zaka yi da shi kan a buɗe hannu wani lokaci ruwa ya zo. To wannan abu har kullum haka muke jan hankalin talakawa mu na wannan ruwa da muke sha, ƙaruwa muke, yawa muke, ƙaruwa muke, kuma ruwan sha zan mi kenan kai mi tattalin shi. To kuma insha Allah bana dai muna ga kyan abu. Wannan mulki na soja mun yi maraba da shi, dan muna ga hasken shi, muna ga.
Madalla, Malam Jihadi, zancen wayar da kai na saboda a bar ɓannan ruwa, ku da 'yan farar hula ko kuma waɗanda ke sadarwa kuna bayanai.
Na gode, Malam Bizo. Wannan waye kan wannan abin da ya shahi aiki da ruwan, an ba a yi waye kai akwai matsala. Kaga dai shekaru da yawa duk lokaci an ya zo sai an wahala da ruwan nan. Don ya kamata ruwan nan mu bashi muhimmanci, mu bashi darajar shi, mu bashi girman shi, kuma mu bashi adanar shi da ake. Sun ɗan waɗi. Yanzu ka gani a ɓangaren kamar si tu prends les universités, mutane da yawa ne ana ɓannan ruwa a nan. Il faut qu'il y ait une gestion rationnelle, a tattala shi, a sa ido a tattala shi. Yanzu an ka ɗauki gidan da ake tsare mutane, kamar gidan kaso, ana ma ana ɓannan ruwa. Ka ɗauki likita, dole he da ruwa likita. Me ana ma ana ɓannan shi, ya kamata a tattala shi. Yanzu an ka ɗauka a cikin gida, a cikin gida ma an ba gaya ma mata, mata su ne suke aikin da ruwa, dole sai an gaya musu tattala shi. Yanzu an ka ɗauko ana wayar ruwa, zaka ga mutum ya hudo mesa yana wai, ba ce ba ka wanke mota ko moto, me yake ga an sa mesa an ɗaga ta. Wannan tabi'o'i ne wanda mu a nan cikin gari mu daina shi. Mu tsaya mu ba ruwan nan muhimmanci, mu ba shi darajar shi. A musulunci ma yanda Allah ya ba shi daraja, ruwan nan mu adana shi, mu ba shi darajar shi. Yanzu an ka ɗauka, Malam Bizo, akwai abin da kuma da nake so in ɗan ja hankali. Duka su sun yi zancen adana shi. Adana ruwa a cikin ma Niger duka san ƙasar ka ne. Parce que an kaga ruwan nan yana tahiya, kai yana interpellant ka a zuciya, gwamnati ba ƙaramar asara ba ce take. Kamar yadda suka wudo sabon salo. Yanzu an ka ɗauka, kamar yanzu an ka ɗauki NDE, ils ont une ambition de mettre une ligne verte ou une ligne rouge.
Kamar wani talho za a yi
na duka ƙasa.
Inda aka ga ruwan nan yana
Yana ɗiga ko yana bulbula.
Kuma su ma'aikatan daga an kiraye su, abubuwa sun yi yawa. Ka san yanzu wani talaka, dumasu ba talaka ba, wani al'umma sai yi hushi, an yi zo ya ce musu ga ruwa yana zuba, ba su zo ba. Shi kuma bai san ba cikin wani yanayi ne. Wannan duk matsaloli ne ya kamata wannan ma'aikatan su tsaya su zamna da kiliyankinsu, su zamna su yi zance.
A fahimci juna.
Ba kawai wa an ka tashi zuwa kamar yanzu an zani NDA kawai facture ce zan je in biya. Akwai goyon baya da zata kawo, nima akwai goyon baya da zan bata.
To madalla, madalla, madalla. Kasancewar lokacin namu da aka ɗiba muna ya kago shi tun ɗazana ce yayi, menene kiran ka na ƙarshe ko shawara, sai mu rufe?
To, shi shawar da za mu bada, wannan abu da aka ɗauka niyya, mu yi fatan a kaita lalle wannan abin zai sa ƙwarai ma mu samu sauƙi fiye da yadda yake zama. Kenan shawarar mu, yadda suka ɗauko da kama wannan abin da muhimmanci, a ci gaba da kama shi da muhimmanci.
duk tsare-tsaren da kuka
Insha Allah.
To madalla. Malam Buhari, shawarar ka ko kira?
To, ni kiran da zan yi ga magabatanmu game da matsalar ruwan Damagaram, kowa dai ya san babban matsalar ruwan Damagaram, ruwan ne kaɗan. Kamar yadda wannan sabon projet zai zo wa Ganaram Trois aka ba mu albishir, abin da muke fata gwamnati ya sa ido a gaggauta aiwatar da wannan ayakunan kahin kuma wata shekara ta dawo, tunda matsalar ruwanmu shekara-shekara ne, lokacin zahi ne kenan.
Kahin lokacin zahi ya zan an wuce wurin.
Zahi a gaggauta a yi rijiyoyi nan, a san dai wannan rijiyoyin suna nan, tunda matsalar mu rijiyoyi ne. Sai kuma ina da wani kiran hallo, kamar yadda na kwatanta cewa waga ma'aikata tamu sabuwa ce, yanzu ne ake nan ga renanta. Muna kira ga gwamnati, saboda muna da ƙarancin kayan aiki, kowa ya sani Tunda saboda ita wannan ma'aikata da ta rihe, komi nata ta tattala ta tahe ta, bata bar mu da komi ba.
da ma'aikatan.
Kenan dai fatan da muke yi, lalle alhamdulillah, daidai gwargwado wannan magabata da suke tsaye, jagororinmu da kuma ɓangaren gwamnati, suna yi daidai gwargwado don a ce komi ya tafi daidai. Har yanzu dai komi na tafiya daidai, amma muna kira ga gwamnati a ƙara ƙaimi saboda abin ya ci gaba, saboda muna so mu hita kunya.
a ɗan ƙara muku ƙaimi
Kar a ce nasara ya yi, mu mun kasa. Yawwa, zancen ƙasa ne.
Zancen ƙasa ne.
Yawwa.
Insha Allah za a ci nasara.
Shine kira na.
Kira na ƙarshe ko shawara?
Wato kiran da zan yi, mu dai wakilan talakawa da huskar gargajiya da huskar bariki da su technician na gidan ruwa, wannan zama da suke ka a fasa shi. A dinga zama kullum, dan muddin ana zama ana canza miyau, to ba an samu mushkila ba.
Haka.
Wannan zama muna goyon bayan shi. Mu kuma talakawa, Allah ya sa mu gane wannan ruwa rayuwa ce, mu bi shi a hankali yanda zai amfane mu, amma ba mu dinga bazartar da shi ba. Shi kuma abin mun san sai da shi zan mu rayu. To abin da ka san da shi da kai tattalin shi.
Sosai.
To tattali muke so su.
Na kiran ka na ƙarshe?
Kira na na ƙarshe, Malam Bizo, godiya ce zan ma wannan CNSP.
Majalisar Ceton Ƙasa.
Majalisa wannan ta ceton ƙasa.
Na'am.
Allah musu albarka wannan.
Amin ya rabi.
Allah ƙara kama musu.
Amin.
Bisa wannan rage kuɗi wanda suka yi na kiwon lahiya, a cikin kashi 100 an rage Kashi 50.
kashi 50. Na'am.
Wannan abu na ji daɗin shi fi sabilillahi.
Akwai ragowar mai ma da
Akwai ragowa kuma wadda aka yi ta mai. Ita ma vraiment wannan lokaci ne na samu in ba da godiya ta a matsayina da ɗan ƙasa. Wannan mutanen Allah kama musu, wannan mutane kuma Allah sa su ƙara yin wani abu wanda ya shahi rayuwa al'umma 'yan ƙasa. Yanzu kaga lahiya ai arziki ce. Lahiya baka an baka da ita ma ruwan ma baka sha ba. Me yanzu kaga aka zo aka rage ma talaka yaunin wannan na kuɗi, paske talaka an za a likita an bai da lahiya karkarwa yake, rashin lahiyar ma karuwa take.
wannan nauyin,
Amma aka zo aka ce mai an rage, kaga wannan rage da aka yi, na san kuma sai an ƙara rage.
Insha Allah.
Alhamdulillah, Allah musu albarka.
Amin ya rabbil alamin. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan muhawara tamu daga nan babban birnin Damagaram, inda muka tattauna akan matsalar da birnin yake fama da ita ta ruwan sha shekara da shekaru, wadda kuma Allah da ikon shi a cikin wannan shekara ɗaya na jagorancin sojoji Majalisar Ceton Ƙasa a Nijar, an ga sauyi sosai, an ga sauƙi, kuma har da albishir an samu na cewa za a ɗauki matakan da za su kawo sauƙi sosai ko su wadatar da birnin Damagaram da ruwan sha. Sai dai kira Shine al'umma ta mai da hankali wajen tattalin waɗannan ruwa, saboda a samu a rayu da su tsawon lokaci, ana morewa, kowa cikin walwala da faraha. Da fatan waɗannan kiraye-kiraye da shawarwarin za su shiga zukatanmu, na kirki mu yi amfani da su, waɗanda muka ga ba su da kyau kuma mu kau da su dabra. A nan muka kawo ƙarshen wannan muhawara. A madadin su waɗannan abokan muhawara da muka gayyato muka tattauna da su, a madadin abokan aiki ga su gaba ɗaya da suka taya ni na gabatar da shirin daga nan Damagaram, sashen Hausa na Télé Sahel ke muku assalamu alaikum.